Idan mace ta bar wani saboda kai, kai ma za ta bar ka saboda wani. Kana ce ka fi kowa farin jini ne? No, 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 ba ka fi kowa farin jini ba. Ya kamata ka fahimci cewa lokacin da ka zo gun mace, ka yi bincike. Duk abin da ka samu da sauƙi, to abun bai da kyau. Duk abin da ka sha wahala, abu mai kyau ne. Ya kamata ka fahimci wani abu da mace. Lokaci kai ne ka zo gun mace, sai ka ji tana cewa tsohon saurayinta, ai dalilin baya kiranta a waya ne, a baya mata kaza, a baya mata kaza, maman shi kaza ne, ai shi kaza ne, ai shi kaza ne. Kai ma za ta bar ka saboda wani, ta bashi labari the same thing yadda ta baka labari. Ya kamata ka fahimci wani abu. Duk lokacin da ka zo ka samu yarinya, tana zuwa ta bar wani wanda take so za ta aura, ta bar shi ta koma gunka. So you have to be worried. Dole ne hankalinka ya tashi. Ka lura mana, ka yi tunani mana, ɗawainiyan da ya yi da ita, ɓata lokacin da ya yi da ita, jimawan da ya yi da ita, haƙurin da ya yi da ita, kuɗin da ya kashe mata, amma ta bar shi ta koma gunka. Haba! Ya kamata ka yi amfani da empathy naka, ka yi amfani da brain ɗinka, ka yi analyzing, ka yi tunani, ka ce me yasa ta bar shi? Ka yi bincike. It mean akwai wani abun da ta gani ne, ƙila tana tunanin cewa ko wani abu ka fi shi, to kai ɗin ma the same thing, in wani wanda ya zo ya fi ka, the same thing za ta yi dumping ɗinka. It mean bata da aji. Ita na kowa ne. Ya kamata ka fahimci cewa, ka fahimci dalilin da ya sa mata suke jan aji. Ku ringa fahimtar dalilin da ya sa mata suna jan aji ne ta fito gidan daraja, gidan mutunci, gidan tarbiyya. To ba za ka same ta da sauƙi ba. Duk abin da ka samu da sauƙi, abun bai da daraja. Duk abin da ka sha wahala, to abun yana da kyau. So dole ne za ta ja maka aji saboda ta gane cewa ita tana da daraja, ta fito gidan mutunci, gidan tarbiyya. Saboda me? Ka samu wannan tunanin cewa wannan yarinyar ba ka same ta da sauƙi ba, haka zalika ma wani ba zai same ta ba. Sai ka tunani hankalinka ma zai fi kwanciya saboda ba ka same ta da sauƙi ba. Kana tunanin cewa duk wanda ya zo ba zai same ta da sauƙi ba. Ba za ta ba da kanta da sauƙi ba saboda tana da aji. Amma duk wanda bata da aji, ko a gidanka hankalinka ba zai kwanta ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.